To wannan ɗan uwa shi ma na so ya ji ra'ayin Maulana akan wannan sabon addini da ake danganta shi da Annabi Ibrahim, na da Kiristanci da Yahudanci da Musulunci.
To wannan kaga wannan dama tuntuni can su falasifa suna da wannan ra'ayi cewa ai a haɗa mana addinai duka, menene na bambance bambance, a haɗa su duka sai a yi su duk gaba ɗaya duka, ai na Annabi Ibrahim ne, addinin Musulunci da addinin Yahudanci da addinin Nasara. Da wannan biɗa ce mummuna wadda bai kamata musulmi ya saurare ta ba, bai kamata kuma ya yarda ba. An fara ta naji a wasu ƙasashen Larabawa, amma dai ba su samu nasara ba. Akwai wani mutum ma limami ne ma shi a Falastinu, ɗan shi ya je Amerika ya daɗe. To kaga shi ne wanda ya rubuta Ƙur'ani ɗin, ya yi gyare-gyare cikin Ƙur'ani, ya sa sunansa Furqanun Nur ko kuma Furqanul Haq. Furqanul Haq ɗin nan kaga ya ciccire ayoyi da yawa daga Ƙur'ani, duk abin da ya shafi jihadi ko abin da ya bayyana haƙiƙanin Yahudu da Nasara duk ya cire, ya gyara shi da yadda hankalin shi ya ɗauka. Har da an fara ma wato raba shi a cikin Kuwait lokacin da suka fita daga yaƙin nan. To amma daga baya duka malamai sun tashi kuma aka hana. To wannan ma na addinin Ibrahimi ai ba zai je ko ina ba, amma ba daidai ne musulmi ya yarda da shi ba. Mu ne musulmi muna kan alhanifiyar samha, kan addini Annabi Ibrahim, amma kuma ai shari'an da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita ba ita ce shari'ar Annabi Ibrahim ba. Annabi Ibrahim abin da mun ɗauka da gare shi ne abin da ya shafi aqida, tauhidi da ƙa'idojin addini nan daga Annabi Ibrahim. Amma shari'a, kowace al'umma tana da shari'ar ta wadda za ta dace da halayenta, yadda za a gyara mata hali, za a gyara mata lamari. Haka kaga a zamanin Annabi Ibrahim babu bauta ma gumaka sai dai baban shi. To wato sai babansa da mutanen su, mutanen Namrudu. To amma ka gani a mutanen Larabawa da Annabi ya zo ma ya same su ba su da wani abu sai dai bauta ma gunki, su Uzza da Lata da Manata da Na'ila da Isaf da Zalkhalasa, Zalka'aba da Wud da Suwa da Yaghus da Ya'uq da Nasar da sauransu. Haka suna bauta musu ba, ko ba haka ba? Annabi ya zo ya hana duk, ya hana wannan duka, ya aza su a bisa alhanifiyar samha, wato addinin Annabi Ibrahim. Wannan wajen aqida ne ba. To amma sauran hukunce hukunce na shari'a, na halal da haram, na ku yi kaza ku bar kaza, kowane annabi Allah ya keɓe shi da irin nashi, saboda sifofin al'ummarsa daban ne. Saboda haka shari'ar su ma za ta zo daban da na sauran annabawa. Kowane annabi yana da shari'arsa. To waɗannan shari'o'i duka ka ce ka tara su wuri guda, kamar mu da Yahudu masalan, su sun yarda ka bauta ma wani, Nasara kai da ke nufi, su sun yarda su bauta ma wani Allah. Kai kana da iko ka bauta wa wani Allah? To ashe ba haɗuwa kenan. Saboda haka wannan abin da aka yi kwanakin baya har aka gina ma wai ma'abad ko aka gina shi a can Emirates, to wannan wato abu ne wanda yake ba daidai ba ne, ba ruwanmu da shi, ba za mu yi imani da shi ba. Amma dai addini mu ne addinin Annabi Ibrahim wajen aƙida. Wajen shari'a kowane ɗayansu yana da shari'a, yana da hanyar da yake bi da al'ummarsa. Wannan ba wai za a haɗa na Musa da Isa da a'a, kowa, amma aƙida dukkansu ɗaya ne. Allah ya taimaka.